To masu kallo, ga wani bidiyo za mu ɗora muku domin dai ku ji kuma ku gani, ku san abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma a cikin wannan bidiyon da za mu ɗora muku, za ku ji yadda aka kama wasu 'yan ƙasar Libya wanda suke ƙoƙarin shigo da makamai cikin wannan ƙasa ta Nijar. Za ku ji yadda jami'an tsaro suka yi ƙoƙari wajen kama su. Kuma za ku ji yadda aka kama wasu ɓata gari 'yan ƙasar Libya dai masu ƙoƙarin shigo da man fetur cikin wannan ƙasa. Za kuma ku ji yadda aka kama wasu 'yan ƙasar Libya dai da ƙoƙarin shigo da manya-manyan bindigogi cikin wannan ƙasa ta Nijar, duka ne domin cutar da al'ummar wannan ƙasa. A cikin wannan bidiyo da za mu ɗora muku, za ku ji irin ƙoƙari da jajircewa da su sojojin wannan ƙasa suke yi wajen ganin sun kare al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. Kuma a wannan bidiyo da za mu ɗora muku, za ku ji irin ƙoƙari da gwagwarmaya da su sojojin suke yi wajen tabbatar da zaman lafiya a yankuna da kuma sassa daban-daban na wannan ƙasa ta Nijar. Har ila yau dai za ku ji irin ƙoƙarin da sojojin suka yi wajen ƙwato wasu dabbobi da wasu 'yan ta'adda ko a ce wasu ɓata gari suka kama a hannun wasu mutane. Kuma za ku ji ƙoƙari da jajircewa da su sojojin na wannan ƙasa suka yi wajen koran wasu 'yan ta'adda wanda suka taso daga a ƙasar Mali domin dai shigowa cikin wannan ƙasa, wanda kuma sojojin suka ƙoƙarin ko a ce suka yi nasarar koransu. To duka dai a wannan bidiyon da za mu ɗora muku, masu kallo, za ku ji, za kuma ku gani irin abubuwan da suke faruwa da kuma abubuwan da ya kamata ku sani a dangane da sha'anin batun tsaro na wannan ƙasa da kuma sha'anin abubuwan da ya kamata ku sani a dangane da wannan batun a dangane da wannan ƙasa ta Nijar.
A sakamakon rahoton nan nata mai hita a mako-mako, mujallar nan ta rundunar sojojin ƙasarmu wadda ake ce ma Bulletin des Opérations, cikin hitawa ta biyar ta ranar 4 ga watan Mayun shekara ta 2022 ta ba mu labari kamar haka. A ci gaba da ayyukan tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci, rundunar sojojin Nijar na gudanar da ayyuka daban-daban a yankuna na ƙasar nan. Suna kuma gudanar da ayyukan tallafi da taimako ga al'umma a sassa daban-daban na aiki. A arewacin ƙasar, ayyukan da aka gudanar a cikin wannan mako ya kai dakarunmu ga korar motoci 10 da suka taho daga ƙasar Libya, tare da kame wani ɗan ƙasar Libya ɗan wata ƙungiyar ta'adda ɗauke da makamai, tare da kama wasu motoci biyu ɗauke da litir 5,725 na man fetur, da kuma kama wasu mutane shidda ɗauke da bindigogi ƙirar AK Karansat a kan babura biyar da wata babbar mota makare da gazuwar litir 8,000 na sarande. A Jado, ayyukan da aka gudanar a daidai wannan lokacin sun ba da damar ƙwato motoci biyu da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su, tare da gano wani wurin haɗa kayan aiki. A tsakiyar makon ne dai, rundunar haɗin gwiwa ta FDS ta Almahaou da ke aikin sintiri a yankin ta samu nasarar kame wasu manyan dabbobi guda 50 da kuma wasu ɗaruruwan ƙananan dabbobi da dama a cikin wata kasuwa irin ta mako-mako a hannun wasu mutane uku da aka miƙa su a hannun hukumomin shari'a. A wannan yanki dai na arewacin Tillabéri, a ƙarshen mako an kama wasu manyan shanu da 'yan bindiga suka sato daga ƙasar Mali. Kasancewar FDS ta cilasta musu yin watsi da dabbobin da aka ce sun ƙunshi ƙananan dabbobi da yawa da kuma wasu manyan dabbobi da wasu busu wuce ɗaruruwa ba. An dai yi nasarar lalata babura 11 a ƙarshen wannan mako a cikin gundumar Torodi. Rahoton na ɗauke da sa hannun daraktan watsa labarai da hulɗa da jama'a da kuma wasanni.